أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله وعلى آله عترته الطيبة الطاهرة وصحبه الأخيار البررة وجميع من والاهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. يومنا Laraba 14 ga watan 7 shekara ta 2022 miladiya. A wannan rana a daidai wannan lokaci za mu gabatar da muhadara izuwa wannan tasha, izuwa dukkan masoya musulmi baki ɗaya, a muhadara mai taken "Za ka shiga lahira da nauyi, za ka shiga lahira da nauyi". Da fatan Maula subhanahu wa ta'ala ya mana muwafaka. Bismillahir Rahmanir Rahim. Nushiru al-yawma lakum amalan basitan. Masoya masu bibiya a wannan tasha mai albarka, Guzurin Alkiyama, za mu nuna muku wani aiki sassauƙa a yau, sunnatan, sunna ce ma ta Sayyiduna Rasulullah, min sunanil Mustafa alaihi salawatullahi ta'ala wa salamatu, daga cikin sunnonin zaɓaɓɓen Allah Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. In baga ala kulli muslimin almuwazabatu alaiha, ya kamata ga kowane musulmi namiji, ga kowace musulma mace ta yi naciya, ya yi naciya akan wannan sunna daga cikin sunnonin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wadda kuma dama ta zamo sassauƙa a wajen aiwataswa. Nafa'ana Allahu wa jami'al muslimina biha. Allah ya amfane mu, ya amfani dukkanin musulmai da wannan sunna ta ma'aikin Allah Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. ملاحظتنا اليوم في حديث صحيح رواه مسلم. Mulahazan mu a yau ta ta'allaka ne da wani hadithi na ma'aikin Allah Annabi Muhammad sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam, hadithi sahihi wanda Muslim ya rawaita, an ummil mu'minin, daga uwar muminai Habiba, na Habiba radiyallahu ta'ala anha, Allah ta'ala ya ƙara yarda a gare ta. هذا الحديث يعلمنا كوكما حيث يعلمنا هذا الحديث النوافل المأثورة عنه عليه الصلاة وأتم التسليم. Yanda wannan hadisi zamu ji yake koyar da mu na filfili, salloli na nafilfili da aka rawaita daga gare shi, tsiran Allah da mafi cikar amincinsa su daɗa tabbata a gare shi. Wa zakara anna kulla muslimin fa'alaha, ma'aikin Allah Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ambata a cikin wannan hadisi cewa dukkan wani musulmi fa'alaha, da ya aiwatar da wannan aiki, ya aiwatar da wannan sunna ta ma'aikin Allah, bana Allahu lahu baitan fil janna. Allah tabaraka wa ta'ala da falalarsa da karamcinsa ya yi masa ginin gida a cikin aljanna. Allah ya masa ginin gida a cikin aljanna, aljannar da a fiha ma la aynun ra'at wala udhunun sami'at wala khatara ala qalbi basharin qat, wadda ta tattari abinda idon ɗan adam bai taɓa ganin shi ba, kunnen shi bai taɓa ji ba, tunani da yaye-yaye na zuciya bai taɓa yayo abubuwan da ke cikinta ba. Wanda kar mu manta, dukkan abin da ya faɗi shi ma'aikin Allah Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daidai yake da faɗar Maula subhanahu wata'ala, babu ganganci, babu kuskure, babu sarrai. Wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Baya yin furici game da sarrai. Duk abin da kuka ji ya faɗi gare ku, wahayi ne muka yi masa, wahayi aka yi masa sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam. Fa'alaina an nuwaziba alaiha ibadallah. Ya bayan Allah, ya wajaba gare mu ko ya kamata gare mu da mu nace, mu ɗanfare, Mu maƙalƙale ma wannan sunna da za mu ji ta yanzu ba tare da jan lokaci ba. Wata kuna lana adatan, mu samu ta zama jiki, ta zame mana al'ada, ta zame mana ɗabi'ar yau da gobe. Ila an nalqa Allah al-karim, har zuwa sanda za mu haɗu da Allah mai karamci, mai baiwa, mai girma, azza wa jal, kai yajziyana bin na'imil muqim, domin mu samu a falalarsa da rahamarsa da karamcin sai mana sakamako bin na'imil muqim, da ni'ima zaunanniya, ni'ima ta dindindin tabbatacciya, shine gidan lahira, aljanna. Allah ka ciyar da mu. Yawma la yanfa'u malun wala banun, a ranar da dukiyoyi da aka tattara aka ƙuƙƙunshe, ƙasa da gidaje da ƙarahuna da hatsi da dabbobi da dukkan nau'in dukiya da ke account account ba za su yi amfani ga mutum ba a wannan rana. Wala banun, haka dandazon ‘ya'yayensa, kowa ta kansa yake. Li kulli mri'in minhum yawma idhin sha'nun yughni, kowane mutum a wannan rana akwai sha'anin da ya ishe shi, ta kanshi kawai yake. To a wannan ranar za ka yi farin ciki a sakamakon wannan aiki, matuƙar kayi kai muwafaka, Allah Tabaraka wa ta'ala ya amsa maka. Allah ya ba mu ikon yi, kuma ya amsa mana, kuma ya tsare mana. Illa man atallaha bi qalbin salim, ranar da mutum bai da mafita, bai da matsirata, sai fa in ya je ma Allah bi qalbin salim, da zuciya wadda take kubutacciya, ba shirka, ba zunubai wanda suka fi ƙarfin aikin ɗa'a da aikin lada. Ya ƙulu sallallahu alaihi wasallam, ga wannan hadithi kamar haka: ma'aikin Allah Annabi Muhammad sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam yana cewa, man salla 12 raka'a, duk wanda ya salla raka'a 12, fi yaumin wa laila, a cikin yininsa da darensa, ya tara nafilfili har yawan raka'a 12 na nafila tatawwu'an. Akwai ruwaya da take zuwa da ƙarin tatawwu'an, raka'a ta nafila. Bana ko buniya lahu bihin na baitun fil janna, an yi masa ginin gidan daraja, gidan karamci, gidan hutu, gidan farin ciki, shine aljanna, a dalilin wa'innan nafilfili raka'a 12. Sami'na hadha al-fadl al-jasim, mun ji wannan falala gwaggwaba mai girma. Wa ma kaifiyatuha, to yaya ake aje wa'innan nafilfili guda 12 ko raka'a 12? Ta wace fuska za a aje ta? Da hantsi za a tara raka'a 12, ko da rana, ko da daddare, ko ƙarshen dare? To ma'aiki sallallahu alaihi wasallama dai muna nan muna bibiyarsa, shine zai faɗi yanda yake so, yanda Allah subhanahu wataala ya ba sa umarni da ya faɗa mana kaifiyar wa'innan raka'o'i, raka'a 12. Walid Tirmidhi, sai mu koma riwayar Tirmidhi, ada Muslimin, ga Tirmidhi banda Muslim, nahawuhu. Walid Tirmidhi ada Muslimin nahawuhu, Tirmidhi yana da kwatankwacin wannan banda ruwayar Muslim. Walid Tirmidhi ada Muslimin nahawuhu, Tirmidhi yana da kwatankwacin wannan ruwaya banda ruwayar Muslim. Wa da sai dai shi Tirmidhi ya yi ƙari kaɗan, wanda ƙarin nan ta kansa ne aka fahimci yadda Sayyidina Rasulullah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam yake so a gudanar da wa'innan raka'o'i guda 12. Arba'an qabla zuhur, raka'a huɗu kafin sallar azhar, kafin ayi faralin sallar azhar ka samu kai nafila raka'a huɗu. Wa raka'ataini ba'daha, sai kai raka'a biyu a bayan kammala sallar azhar. Mun samu nawa kenan? Shida. Wa raka'ataini ba'da al-maghrib, sai kai raka'a biyu bayan maghrib. Shida ga biyu nawa kenan? Takwas. Wa raka'ataini ba'da al-isha, sai kuma kai raka'a biyu bayan ka gama sallar isha'i. 10. Wa raka'ataini qabla salati al-fajr, sai raka'a biyu kafin kai sallar alfijir, ma'ana sallar asubahi. To wa'annan su ne raka'o'i guda 12 da Sayyidina Rasulullahi Sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya mana bayani cewa duk wanda ya raya su a cikin yininsa zuwa darensa, dole dare da rana su ne ake so ka gudanar da ayyukan a cikinsu, ba ɓangare ɗaya ake tara su ba, ba da daddare za ka yi su ba, ba da rana ba, a ka shiga dare ka shiga rana. Wanda ya muwafaka ya haɗa su yi saboda Allah da ikhlasi, to Allah Tabaraka wa ta'ala ya yi masa alƙawarin gida ginanne gangariya a cikin aljanna ranar alkiyama. Da haka yan uwa, wala na tasahal fihinna ibadallah, kada mu kuskura mi sakaki a cikin wa'innan nafilfili, a cikin wannan sunna ta ma'aikin Allah Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Qala Allah ta'ala, Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce a cikin littafin sa mai girma, Bismillahir rahmanir rahim, ya ayyuhalladhina amanu irka'u wasjudu wa'budu rabbakum waf'alul khayra la'allakum tuflihun. Ya ku wa'inda suka yi imani, ya wa'inda suka yi imani da Allah, irka'u, ku ta ruku'i, wasjudu, ku ta sajada, ma'ana ku ta nafilfili. Bayan kun riƙe farilla da farko, ku ta nafilfili, wa'budu rabbakum, ku ta bautar Ubangijinku, waf'alul khair, kar ku bijire ma umarnin Allah, kar ku bijire ma umarnin ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam, kar ku biye ma duniya, ba za ta kai ku ba, ba za ta bille da ku ba. Wasunku ne a cikinta, yanzu suna ina? Sun ƙaura, an janye su an kawo ku, za a janye ku a ƙara kawo su. To ku rora abin da za ku rora, ku tafi da nauyi. Wa fa'alul khair, ku tsaya tsayin daka ku aikata alkhairi, la'allakum tuflihun, domin ku samu rabauta ranar lahira. Allahumma ja'alna min al-muflihin al-faizin. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Kar a manta da subscribe da taɓa alamar ƙararrawa domin haɗuwa da kowane sabon darasi insha Allah. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Insha Allah.